كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Akwai majalisun da suke haka, ko a ce za a halatta shan giya, za a halatta shan wiwi. Duk da yake wasu malaman asibiti za su suna cewa ai abin ai wiwi, cannabis suna da amfani medical wise, ba ma su wancan kawai suna ganin abu ne. Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa wa idza tawalla sa'a fil ardi yufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl. Kuma kaga suna halaka hatta irin ba su damuwa da abin da ya shafi harkar noma. Kuma wannan noman da shi ne ɗan adam ya sani, don duk wadatar mutum idan bai ci abinci ba to akwai matsala. To amma sai ga su suna destroy harkar noma, agriculture, ba agri mahimmanci. An bai wannan ma kuskure ne. Sai dai a je a siyo. Ba ku da abin da tura suke kira food security, wato ba za ku iya ci da kanku ba. Duk ƙasar da ba za ta iya ci da kanta ba, to tana cikin matsala. Duk ƙasar da ba za ta iya ci da kanta ba, to ku tabbatar da cewa tana da matsala sosai. Allah shi ke. Hakan nan kuma suna ɓata dangantaka, suna bari a ta fasadi, a ta zinace zinace da sauransu. Wallahu la yuhibbul fasad, Allah ko baya son fasadi. Wato Allah ya mutu waɗannan miyagun ayyukan da waɗancan suke yi, sai a ƙarshe shi amma ku sani shi Allah baya so. Ƙa'idar Allah ce idan ya ambaci abubuwa marasa kyau a cikin Alƙur'ani, sai ya ishara kan cewa bai yarda da wannan. Don kar wani ya ce ba ga shi ma a cikin Alƙur'ani, eh, amma kuma a ƙarshe Allah ce baya so. An bai ci wannan. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce:
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa idza qila lahu ittaqillaha, yayin da za a ce mai irin wannan mai yawan surutu kuma mugu azzalimi wanda da za a ba shi shugabanci barna kawai zai shimfiɗa a doron ƙasa, na ka ce mishi ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, akhadhathu al-izzatu bil ithm, sai girman kai ya riƙa jiji da kansa, yana ganin cewa ashe abin da suke yi ma yayi tasiri. Cikin zunubi ba abu yana girman kai. Subhanallah. Wato ba zai nadama, sai kuma ya ƙara jin kamar ma an mashi allura ne, a yanzu ne ma zai saba wa Allah. Fa hasbuhu jahannam, Allah ce sakamakon shi wutar jahannam. Domin an mashi wa'azi mai koyi nadama, a sai ƙara ainihin kumbura, yana ganin cewa ashe abin da yake ma har wasu sun sa suna gani, su kuma dama abin da suke so kenan, a ce sun shahara a wajen barna. Wala bisal mihad, kuma tir da jahannama ta zama to makomar mutum. Wato ɗan adam bai san wuta ba ne, shi yasa da aka ce shi ɗan wuta ne zai riƙa ganin kamar ai ba shi kaɗai ba ne, kamar abun wasa ne. Allah ce tir ta zama to makoma. Wato kar wanda ya fata ya shiga wutar jahannama, don ko da saƙon ɗaya ne mutum ya shiga wutar jahannama, sai ya gane cewa lallai wutar jahannama ba a ban ƙauna ba ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da ainihin mutanen duniya da za a zo da wani wanda ya fi kowa shan ni'ima da jin daɗin duniyar, a gitta shi a wuta gittawa ɗaya kawai, misali saƙon ɗaya. A tambaye shi a ce ka taɓa jin daɗi a rayuwar? Zai ce bai taɓa jin daɗi ba, bai ma san me ake nufi da daɗi. Sakon ɗaya ba a wuta. Zala ce za a zo da wanda ya fi kowa shan wahala a duniya, ya fi kowa wahala, sai a gitta shi saƙon ɗaya a gidan aljanna. Gidan aljanna sai a tambaye shi ka taɓa shan wahala a rayuwar ta duniya? Zai ce bai, shi bai taɓa sanin wata wahala. Lahira ne. A tambaya mai tambaya tana cewa a malam, don Allah menene hukuncin matar da take kare da mijinta?
Idan ya yi magana, wannan bai halatta ba, ko ba mutum da bane, mutum musulmi a kan hanya ma yana magana a kan ya tashi hanyar haramun, sai dai in ƙarya yake, in ƙarya yake ya ci tsoron Allah ya daina. Don hadisi yana cewa ku ta yin gaskiya kuna kirda don faɗar gaskiya har Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta ku a shi a matsayin masu gaskiya. Ɗayan ku zai ta yin ƙarya yana kirda don yin ƙarya har sai Allah ya rubuta shi a matsayin cewa maƙaryaci ne. Kuma idan Allah ya rubuta sunan ki ko sunanka a cikin maƙaryata, ai asara ta ƙare da shi. Don Allah ma na ƙara mana bayani akan yafewar azumi ga mai ciki da shayarwa. Shin malam, ko za ki iya ajiye idan ba za ta yi azumi ba, ai ajiyewa za ta yi. Maganar yafewa na karanta mana Abu Bakrata, wannan hadisi yana cikin sunan Nabi sallallahu alaihi wasallam na zargin Abu Jahil, yake cewa ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon ya samu manzon ya ci abinci, manzon ya ce masa, "Bismillah, ka zo ci abinci." Sai ce, "Azumi ne." Sai ce, "Zo in karantar da kai wani abu wanda." Sai ce, "Kaga Allah tabaraka ta'ala ya yafe wa mai ciki da mai shayarwa azumi kamar yadda ya yafe wa matafiyi rabin sallah." Wannan hadisi ne wajen fassara ne malamai suke cewa to ya yafe mata, ba za ta rama ba, ko ko za ta rama? Shin in ba za ta rama ba, za ta ciyar? To menene dalilin mu? In mutum ya ce za ta rama, menene dalilin shi? In ya ce ba za ta rama ba, za ta ciyar, menene dalilin shi? Shi ne da kawo mana ayoyi guda biyu cikin suratul Baqara inda malamai suka faɗi. Ɗaya, Allah ya ce wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, waɗanda suke yin azumin cikin wahala to su ajiye su ci da miskini, wato mabukaci, a adadin kwanaki da ba su iya yin azumi ba. Idan dukkanin watan ne, sai su ciyar kwana 29, ko 9 iya ko 30. Amma idan mutum zai ciyar a farkon azumi, sai ciyar da mutane 30, ko kuma mutum da ya sau 30, domin bai sani wataƙila za a yi 30. Amma idan a ƙarshen wata ne an yi 29, an ga wata, mutum 29 ke da shi, ko mutum ya sau 29. Wannan ke idan sun sa masu ciki da masu shayarwa a ƙarshen waɗanda suna yin azumi cikin wahala. Wanda suka ce a za mu sa su a cikin marasa lafiya. ومن كان منكم مريضا ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. Sai ce za a sa ta cikin marasa lafiya. Don haka ne yayin da suka samu sauƙi sai ta rama. An mai wannan shi ne abin da suka sai na gaya mana cewa akwai wani malami, Ibn Hazm al-Zahiri, ke cewa ai muka koma in dai dalilin wancan hadisin ya ke ta fassara, ai hadisin mai ambaci cewa za ta ci cewa kawai an yafe, kamar yadda yake aka yafe mutum rabin sallah, ba kuma wata ranar da zai rama. Mutum haka ne an ce an yafe mata azumi, to wane ne kai da za ka ci kuma ta rama? Ba mun wannan kawai saɓani ne na malamai. Duk wanda mutum ya ɗauka ya yi ya fi ana fata ya dace kawai. Wasu malamai sun ce ba za ta rama ba, za ta ciyar saboda wancan hadisi. Wasu malamai kuma sun ce ana su za su a cikin marasa lafiya. An fahimci wannan, marasa lafiya da wasu ƙarin ma bayanai da suke cewa idan ba ta iyawa saboda ɗan ne kaza, kuma ba ta iya saboda ita kanta ne kaza. Duk wannan maganganu na malamai, abin da ya kwanta da Allah ta'ala shi ne kawai ta ciyar da aji azumi da ciyar. Wannan shi ya fi sauƙi. Allah ta'ala shi ne gaskiya. Wa alaikum.
Malam, wata kuma tana da ciki za ta iya ta ma fara cin.
Idan za ta iya azumi sai ta yi azumi.
Wata kuma tana shayarwa, ta kuma ba ta shayarwa.
To, don haka ne, an gane ko, Sai ta yi azumin ta kawai. Wa an tasumu khairun lakum, ku yi azumi shi ya zama muku alkhairi. In dai za ku yi azumi, to ku yi azumi shi ya alkhairi. Tambaya: Malam, dan Allah ya mana bayani kan gyaran sallah. Za mu gane gyaran sallah ba, me ya sami sallah? Idan da wani abu ne aka rubuta shi ya faru, sai mu ga ya zama ya gyara. Idan mutum ya yi ƙari a cikin sallah, sai sujjada ba'da salati, wato sujjada guda biyu. Yana zaune ne ya kabbara, ya kuma ya sujjada ɗaya, ya dawo ya daga kansa, ya ta tsakani, sannan ya koma sujjada ta biyu. In ya daga kansa ya zauna ya yi, sai ya sallama. Idan ragi ya yi, to sai sujjada qabla salati, kafin ya sallama. Irin haka nan bayan ya tahiya ko ya sallama, sai sujjada guda biyu kuma kamar na wancan, sai ya zauna, in ya daidai daidai a zaune, sai ya sallama. Ya danganta da mutum ya yi, za a iya gane cewa ƙari ko rage. Amma idan alwala ta warware, to babu gyara, sai dai mutum ya je sake alwala kawai. Bayani akan yadda ake salatu istikhara. Idan mutum ya yi nufin yin wani al'amari, sai ya zaɓi lokacin da ya halatta ya sallar nafila, da rana ko da daddare, sai ya alwala, ya raka a biyu. In ya raka a biyu, ya zauna ya yi sallama, sai ya roƙi Allah da wata addu'ar da Allah ta so da ya karanta da sahabbai cewa: ya Allah, ni na ba ka zaɓi da iliminka na gaibi, wanda kai ne ka sani, ni ba sani. Ya Allah, idan ka san wannan al'amarin mutum sai a cikin al'amarin da sani alkhairi ne a gare ni duniya ta da lahira ta, Allah ka tabbatar min da wannan al'amarin, kuma ka ba ni yadda, ka ba ka sauƙaƙe min hanyar yinsa. Idan ka sani cikin ilimin ka da gaibi ba alkhairi ba ne wannan al'amarin a duniya ta da lahira ta, Allah ka kauda shi daga gare ni, kuma ka zaɓa ma abin da ya zama shi ne alkhairi, ka ba ni yadda da za ka. Sai mutum sai ya kama harkokin shi kawai. Yayin da ya ji zuciyar shi ta karkata zuwa ga abu, kuma yana samun sauƙin yin abu, to Allah tabaraka ta'ala ya rubuta abin nan alheri. Yayin da mutum ya ji cewar zuciyar shi bata karkata ba abun, ya ji kawai shi yana kyamar abun, to shi kenan sai ya gane cewa wannan abun ba alkhairi ba. Wannan shi ne. A'a, ba mafarki zai yi ba, kuma wani ne zai ba wani istikhara. Mutum da kansa zai yi istikhara, ya gaya wa Allah bukatarsa. An fahimci wannan? Sai wani wata su ce, malam, idan mutum ya yi gyatsa, sai ya ji yajin abinci a makoshinsa, da ya azumin shi? Ba komai, sai zubar ko ya ɗaure baki. An fahimci wannan? Ana yi kuma tana faruwa, musamman mutum ya ci yaji. Assalamu alaikum malam, muna buƙatar addu'a wani bawan Allah yana kwance a asibiti ba lafiya yau, yana ICU, intensive care. Allah tabaraka ta'ala ya ba shi lafiya. Allah ya sa kuma shi lafiya da taimake shi da ita da zan kafara daga kurakuransa da zunubansa. Allah ya ba shi lafiya da yake ba masu azumi a wannan wata. Allah tabaraka ta'ala ya kaddara mana da shi saduwa a gidan aljanna. Malam, kwana a Muzdalifa wajibi ne? Wajibi ne, sai dai ga masu uzuri kawai. Ko su ma za su fi kwana wani ɓangaren dare. Domin ɗaya daga cikin iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da nauyin ciki haka, sai ta nemi manzon Allah ya musu izini su yi gaba don su je su yi jifa kafin sauran mutane su zo, don kada ya masu sa'a kafin daidai ne cikin mutanen su. To ita da ya wajen su kuma kayan rakiya. To wannan yana nuna cewa idan da uzuri, to ana iya ɗaga, amma ba uzuri mutum zai kuma. Kuma dole ne sai an yi barci a wajen. Eh, kwana aka ce idan mutum bai barci ba, shi baccin ba shi ne ibada ba. Amma kuma mai mutum zai tsaya yi, kar a ba mutum ko wata biya ya daina yi a Mai tsarki. Don wasu sun haka su na taɓa ganin wata mata a Makka, a Madina, malamanta sun kai ta sun baro, wato sun ba ta wani zikiri ne ko dumi, idanta ta buɗe tana kallon rana, rana ta kusa faɗuwa, tana hawaye, wani na bushewa, wani na fitowa daga daga abin da ake kira. Kai da gani ka san cewa akwai wani abu. To don mutum ya je ƙasa mai tsarki har kuma a cikin can ma sai ya yi bid'a. Larabawa na ta kallon ta kawai suna gefe kawai, ba ruwan da ita ko ta kula ba. Allah shi ne. Ko ta tambaya ne ce Allah na shi ne. Wanda bai ji tambayar shi ba ko ya sake rubuta ko ya yi 12 mata yi. Gobe sai a sake da rubuta tambaya. Muna fata mun da daidai da ba da sa kuskure mu kuma shi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله.